Wannan kwanaki kwanaki ne da suke da mahimmanci wanda malamai kowane lokaci suna bayani a kai, kuma alhamdulillahi kusan an samu wayewa akan abin da ya shafi wannan kwanakin, ko kullum samun ci gaba ake yi. Wannan kwanaki Ubangiji ta'ala ya rantse da su, ya ce wal fajr wal layalin ashar, ya rantse da diraren su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna aw ta riwayan fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki wanda aiki nagari a cikinsu yake soyuwa a wurin Ubangiji ta'ala kamar wa'annan kwanakin. Wato babu wasu kwanaki wanda za ka yi aikin alkhairi wanda zai zama Allah yana son sa kuma ya karɓe shi ya yarda da shi kamar ka yi su a cikin waɗannan kwanaki 10, wato na farkon wannan wata na Zulhijja. Wato shine tun daga ranar 1 ga watan Zulhijja har zuwa wato ranar sallah, shine ranar 10 ga watan Zulhijja. Wanda har malamai suka yi saɓani da wayannan kwanaki na 10 ga watan Zulhijja da kwanakin 10 na ƙarshe na watan Ramadan, wayanne ne suka fi wato ainihin daraja? To su malamai suka ce kwanakin 10 ga watan Zulhijjan nan sun fi daraja, saboda wannan hadisi da na faɗa cewa manzo sun ya ce babu wasu ayyuka da za ka yi su samu karɓuwa da soyayya a wajen Ubangiji ta'ala kamar aikin da za ka yi a wayannan kwanaki na farkon Zulhijja. Suka ce saboda haka wayannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja sun fi ma kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Kuma musamman ma akwai ranar Arfa a ciki, akwai ranar sallah. Wasu malamai suka ce a'a, kwanakin ƙarshen Ramadana na goman ƙarshe na Ramadana sun fi falala fiye da wa'annan kwanakin. Me yasa? Suka ce saboda akwai daren Lailatul Qadri a cikin su. Kuma Ubangiji ta ce Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Kai ibada a cikin Lailatul Qadri yafi kai ibada a cikin wata 1000, wato shine shekara 83 da wata 6. To Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah sai ya haɗa maganan gaba ɗaya, shine ake ce masa al-talfiq. Yace diraren ƙarshe na goma Ramadan to sun fi falala akan diraren farkon goma Zulhijja. Yace me yasa? Saboda ai akwai daren Lailatul Qadri a cikin diraren 10 na ƙarshe na Ramadana. Yace amma yini na goman farko na Zulhijja kuma sun fi wato yinin goman ƙarshe na Ramadana. Me yasa? Saboda akwai ranan Arfa a wannan yinin, sannan kuma akwai ranan sallah, yawmul hajjil akbar. To wannan magana ita ce tafirin jayi, domin manzala sa da ya tashi faɗan falalan goman ƙarshe na Ramadan da ya faɗi, da ya kawo daren Lailatul Qadri ne. Ubangiji ta'ala ya ce Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Kaga su diraren ake nufi, diraren. To amma da manzo sama ya zo bayani akan abin da ya shafi kwanaki 10 na ƙarshe da yini ya faɗa. Ya ce ma min ayyamin, bai ce ma min layalin ba. Al ayyam al yawm a wurin Balarabe shine yinin, ba diraren ba, yini. In kwana duka zai faɗa, diri yini da dare, to dare ma ya fi faɗa. So saboda haka in dai da rana za ka yi aiki na gari, to kuma babu inda za ka yi shi, ba zamanin da za ka yi shi ya zama yana da falala kaman goman farko na Zulhijja, su ne wannan kwanakin da muke ciki. In ko da daddare za ka yi aiki, to babu kuma diraren da suke da falala kaman diraren 10 na ƙarshe na watan Ramadan. To wani irin ayyuka ake yi a wa'annan kwanaki na farko na Zulhijja? Shine aiki a buɗe yake. Domin manzo sun cewa ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu fihinna ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki wanda aiki nagari ya fi soyuwa wajen Allah ta'ala kamar wa'innan kwanakin. Sai sahabbai suka ce walal jihadu ya Rasulullah, ko da jihadi ya manzon Allah sallallahu alaihi? Sai ce walal jihadu illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji bi dhalika min shay. Yace ko da jihadi ne fi sabilillahi ka je aka yaƙi da kai na musulunci, To ladan aikinka, ladan jihadinka bai kai ladan yin aiki a wa'innan kwanaki 10 na farko na Zulhijja ma. Yace sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyansa kuma bai dawo da komai ba. Ya tafi da dukiyansa, kafurai suka ƙwace kuma suka kashe shi. Bai dawo da ransa ba, bai dawo da dukiyansa ba. To shine kawai ya fi mai aiki a irin wa'innan kwanakin lada. Ka kuwa ladan ba ƙarami ba ne. To manzo sama sai ce al'amalu salih, aiki na gari. To wannan al din al al'umumiyya ce, al al-istighraqiyya ce, wato tana nuna kowane irin aiki. Wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal hakimi. Saboda haka in an ce al'amalu salih, to kowane aiki ya shiga. Shi yasa sallah ta shiga, kai nafila da rana a watan Ramadan, abin a kwanakin 10 na farko na Zulhijja, azumi ya shiga na nafila, sannan abin nan sadaka ta shiga, zikiri ya shiga, karatun alkur'ani ya shiga. Wayannan ayyukan dukkanin su ayyuka ne masu falala, amma in ka yi su a wannan 10 na farkon kuma falalan ya fi yawa. Idan ka yi sallah nan ne ka fi kusa da Ubangiji subhanahu wataala. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fa huwa sajidun, lokacin da kake sujjada. Sallah ita ce azamul ibadat, ibadan da tafi kowace girma, tafi kowace lada. To amma in ka yi ta a wayannan kwanakin sun fi lada. Haka ne idan ka ɗauki abun nan azumi, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhu an nari 70 kharifa. In kai azumi guda ɗaya don Allah, Allah zai nisanta fiskanka daga shiga wutan jahannama tafiyan shekara 70. To a wannan kwanakin sun fi lada. Sannan haka ne ka ɗauki karatu alƙur'ani, man qara min kitabillahi harfan falahu hasanatun alhasanatu bi ashri amsalha. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya na alƙur'ani lada 10, lada ɗaya a ninka ladan sau 10. To idan a cikin wayannan kwanakin ka karanta alƙur'ani za a ƙara ninninka ladan. To haka nan sadaka, ko ɗan kaɗan kai, ko da da zaƙin dibino, manzala sama ya ce za a reni sadakan ana daɗa ta har ta zama kaman ƙattin duwatsu, sai ka je ranar alƙiyama ka samu ladan kaman ƙaton dutse. To a wa'innan kwanakin in kai sadaka ya fi falala akan wasu kwanakin ban da wannan. To haka nan duk ibadan da ka ɗauka. So da haka ƙofan a buɗe take, ai ta ibada, ai ta ibada. Sannan a cikin wa'innan kwanakin akwai ranar Arfa, wanda azumin wannan ranan kuma yana da falala, kuma a cikin wannan kwanaki 10 farkon ne, wanda manzala sa ya ce, aka tambaye shi dangane da azumin ranar Alfa, ya ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, yana kankare zunubin shekaran da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Saboda haka kenan shekara biyu, azumi rana ɗaya ya kankare maka zunuban shekara 2. Kaga wannan ba karaman falala ba ce. To sannan kuma ga aikin haji da ake yi a wa'innan kwanakin, ana yin umra, ana yin aikin haji a ranar Arfa, ana tsayuwan Arfa, wanda tsayuwan Arfa babban al'amari ne, wanda wannan ranar Arfa maza su ma ya ce ita ce mafificin rana, kuma ita ce mafi abin nan, ba wata addu'a mai karɓuwa kamar addu'an da aka yi ta a wannan ranar. Khairu du'ai du'a yawmi Arfa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a ranar Arfa. Mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawan da suka zo kafina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka akwai zikirin Allah a wannan ranan, akwai kuma tsayuwan Arfa, wanda Ubangiji ta'ala yake alfahari da wannan rana ta wato 9 ga watan Zulhijja, ita ce ranar Arfa, wanda zai cewa mala'iku unzuru ila ibadi ja'uni shu'usan ghubra, ku duba bayina sun zo mini suna masu ƙura-ƙura, fa inni ushidukum laqad ghafartu lahum, ina shaida muku cewa na gafarta muku. Duk wanda yake tsayuwan arfan nan, Ubangiji ta zai ga mala'iku ina alfahari da su kuma na yafe musu, bayina ne. Kaga wannan ba karamar falala bace. To idan ka tafi ranar sallah kuma, ita ce yawmul hajjil akbar, wanda ya zo a hadisi mafi girman kwanaki ita ce ranar me? Ranar babban sallah. Shi yasa Bahaushe ma yake cewa babbar sallah. Wannan rana tana da girma, tana da matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. To wannan ranar akwai ibada, ayyuka da yawa da ake, wanda shine yi ƙarshe. Daga cikin ayyukan da ake akwai idi, akwai zuwa idi idan hantsi yayi.
Za a yi raka'a biyu, raka'an farko a yi kabbara guda bakwai har da kabbaran harama, raka'a ta biyu kuma a yi kabbara guda shida har da kabbaran tsayuwa. Sannan ba an gama a yi huɗuba, wanda musulmi za su fita su yi ado, su tafi masallacin idi, su dawo gidajensu. Kuma na son ka yi abin nan, ka yi idi da sabon tufafi. Idan baka samu baka samu tufafinka da ya fi kyau kasa. Idan ka je ta wannan hanyar, ka dawo ta wata hanyar, ta wancan hanyar. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ga kabbarorin da ake a wa'annan wato ainihin kwanakin. Wasu sun ce yana farawa tun daga ranar Arfa, wasu suka ce ranar sallah, har zuwa ayyamu tashrik, kwana uku na ƙarshe. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wayannan kabbarorin ayyamu tashrik, duka wayannan ayyuka ne na lada, na zikirin Allah subhanahu wataala. Sannan a wannan ranar ne mahajjata suke zuwa su yi jifa, jifan jamara wanda ake cewa jifan shaidan. Sannan su yanka hadayansu, su yi aski, su je Makka kuma su yi dawafi, su yi sa'ayi. Shi yasa babu wata rana da mahajjata suke yin aiki, suke shan wahala kamar ranar sallah. Duk yana cikin wayannan kwana 10 na me, na ƙarshe, na farko na watan Zulhijja. To sannan banda wannan, ga wanda bai je aikin haji ba kuma akwai layya, akwai udhiya, wanda layya asalinsa sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya yi mafarki cewa yana yanka ɗansa. To a mafarkin annabawa gaskiya ne. Ɗansa Ismail, ɗansa da ya fi so. Shi kenan sai ya samu ɗansa Ismail. Ka san a yaranka ka fi son ƙarami galibi. To shi kenan sai cewa Ibrahim, a Ismail cewa inni ara fil manami anni azbahuka. Na gani a cikin bacci ina yanka ka. Fanzur ma za tara. Ka duba me kake, me zaka gani, in yanka ka ko kar in yanka ka, sai da ya shawarce shi. Sai ce ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya babana, ka aikata duk abin da aka umurce ka, insha Allah zaka same ni cikin masu haƙuri, wato zan yi haƙuri. Kuma haka ne ya kama shi, ya ɗaure shi yadda ake ɗaure rago. Sannan ya ɗauko wuƙa zai yanka shi, sai Allah ta'ala ya fanshe shi da rago. Fadainahu bi dhibhin azim. Da cewa ba aya ne ta zo cewa rago ba, amma haka ake fassarawa. Abun yanka mai girma shine rago. Wasu sun ce ragon ma daga aljanna ne aka kiwata shi. To wannan shine asalin layya, kuma shine asalin hadaya wanda mahajjata suke yi. To manzala sa sama ya zo ya ƙara sunnanta wato shi layya ɗin. Ya yi layya kuma ya yi wa iyalensa, ya yanka wannan rago ya ce wannan kuma na yanka wa iyalena. Ya yanka wani rago, ya yanka wani ragon kuma ya ce liman lan yudhahi min ummati, ga duk wanda bai layya daga cikin al'ummata ba na masa layya. To layya yana da muhimmanci. Sunnarsa ta farko, manzala sallama ya ce idza ra'aytumul hilala wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an sha'rihi wa asfarihi. Idan kuka ga watan Zulhijja, ɗayan ku yana son ya yi layya, to ya kame, kar ya yanke gashinsa ko farshensa, kar ya yanke gashinsa ko farshensa. A wata riwayan hatta yudhiya, har sai ya yanka ragon layyansa. So wannan shi ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ingantaccen hadisi, hadisin Muslim. Idan ka yi kana da lada, in baka yi ba kuma babu alhaki. Kuma wanda ya niyyar layya kawai shi aka sunnanta wannan, wanda ba layya zai bai je yanke farcensa, ya je yanke gashinsa. Sannan layya ya zo a hadisai, isnadin su bai inganta ba, hadisai guda biyu, cewa idan mutum ya layya kowane gashi za a ba shi lada, bi kulli sha'ratin hasana. Kowane gashi guda ɗaya na dabban da za ka layya da shi za a baka wato ainihin lada a kansa. Sannan da wani irin dabbobi ake yin layya? Ana yi ne da bahimatul an'am. Bahimatul an'am su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Al'ibil wal baqar wal ghanam. Wayannan guda uku su ne. To, a cikin jinsi ukun nan, ko shanu ka ɗauka, ko raƙuma, ko shanu, ko tumaki, ko awaki, to mazajensu sun fi daraja akan matayensu. Idan da raƙumi za ka yi, to namijin raƙumi ya fi akan me? Akan taguwa, mace kenan.
Idan shanu ka ɗauka, sa ya fi akan saniya, wato bujumi kenan. Idan kuma tumaki ka ɗauka, rago ya fi tinkiya lada. Idan awaki ka ɗauka, taure shine ɗan akuya kenan, ya fi akuyar lada. Kowannensu namiji ya fi mace lada. To idan ka haɗa su gaba ɗayansu duka kuma, to raƙumi ya fi lada akan saniya, saniya kuma ta fi lada akan rago ko akan tumaki gaba ɗaya. Tumaki kuma sun fi lada akan jinsin akuya. Wannan shine zancen da ya fi inganci. Duk da cewa wasu mazhabobin kamar Malikiya sun tafi cewa rago ya fi lada, dalilin su shine ai an ce Annabi Ibrahim ya fanshi Ismail ne da rago, sannan manzo sama ya yi layya da rago, sai za suka ce to rago ya fi layya, amma hadaya kuma raƙumi ya fi. To zancen da ya fi inganci, kowannen su raƙumi ya fi, sannan shanu, sannan kuma sai awaki, sai tumaki, sai awaki. Me yasa? Saboda manzo sama ai ya yanka raƙuma guda 100 a hadaya, hadaya kuma duk hukuncin ta ɗaya ne da layya. Hadisan da suka zo mana a layyansa ya yanka abin nan raguna ne, to kila ragunan su yake da su, su ya samu. Lokacin da aka zo hadaya kuma yana da raƙumi, raƙumi 100 ya soke, guda 60 da hannunsa ya soke su, guda 40 sai dina Ali ya ƙarisa. Kuma idan an duba kuɗin, ai inda rago ya fi, yaushe za ka zuba kuɗinka ka sayi raƙuma 100? Raƙuma 100 ai miliyoyin suna da yawa. Rago kuma 30,000 ma sai ka samu. In har rago ya fi, ai ba za a zuba wannan kuɗin a ce za a abun nan ma, za a yanka ba, za a sayi raƙuma ma. To tinkiya, abin nan, saniya kuma ta fi me? Ta fi rago. Saniya ita take gaba da rago, sannan rago kuma yana gaba da tinkiya, tinkiya tana gaba da taure, taure yana gaba da akuya. Gurgudun darajansu, gurgudun wato ladansu. Dalilai guda biyu da suke ƙarfafa cewa saniya ta fi rago, don a kansa ake magana, don raƙumi kam ina ji zai wuya a ce a cikin mu nan akwai wanda zai yanka ko zai soke raƙumi a Najeriya ma, ƙila ba mu san can kusa da Nijar ba. Amma rikicin da ake yi, saniya ne tafi ko kuma ko rago? Muka ce saniya tafi saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, wanda maza su yake cewa wanda ya tafi ranar Juma'a a sa'a ta farko, man tawadda'a fa ahsana alwudu'a thumma raha ila almasjidi wastama'a wa ansata fa ka'annama qarraba badana. Duk wanda ya alwala, ya kyautata alwala, ya tafi masallacin Juma'a, ya je saurari huɗuba, ya tafi a sa'an farko ya je saurari huɗuba, to kamar ya yi ibada ne da raƙumi. Muka ce sa'an farkon nan kamar tun hantsi ya tafi kenan. To wanda kuma wa man raha fi sa'ati thaniya fa ka'annama qarraba baqara, wanda ya tafi kuma a sa'a ta biyu, rana ta dan daga, kamar yayi ibada ne da saniya. Kaga misali mutum ya tafi ƙarfe 9, wannan kuma sai 10 ya je, to na taran nan yana da ladan raƙumi, wancan na 10 kuma yana da ladan saniya. Wa man raha fi sa'ati thalitha fa ka'annama qarraba kabshan, wanda kuma ya tafi a sa'a ta uku, kamar a ce ƙarfe 11, kamar yana da lada kamar ya yanka rago. Kaga bai kai na saniya ba kenan, domin wancan ya fi sammako, dole zai fi lada. Wa man raha fi sa'ati rabi'a fa ka'annama qarraba dajaja, wanda ya tafi a sa'a ta huɗu kuma kamar daga 12, kamar yayi ibada da me? Da kaza. Kaga kaza ko shakka ba bata kai me ba, bata kai rago ba, shi yasa ba a layye da ita ma ita, don ba ta cikin bahimatul an'am. Wanda kuma ya tafi a sa'a ta biyar kamar yayi ibada da kwai, kamar yayi sadakan kwai ne, wanda da ƙarfe 1 kenan. Wanda ko ya zo liman ya fara huɗu ba, mala'iku sun tashi daga aiki, ya sun naɗe fayil ɗin, don suna rubuta wane ya zo, ɗan wane, sai su naɗe takardunsu su zo suna sauraron huɗu ba. Shi ko bai shiga list ba ma, ballantana a ce ga ladan da aka bashi. Amma dai yana da juma'ansa kuma yana da ladansa daidai gurgudu. To kaga nan da aka jero, manzo sama ya nuna ibada da raƙumi ya fi ibada da saniya, da saniya ya fi da rago. Kuma kowace irin ibada, ko da yanzu za ka ce bari in yanka na yi sadaka, da wanda ya yanka saniya ya yi sadaka da wanda ya yanka rago, na saniya ya fi, ko shakka babu. To haka hadaya, haka layya. Sannan dalili na biyu, Jabir bin Abdullah, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi yake, Jabir bin Abdullah yake cewa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an nashtarika fil ibli wal baqar Kullu sab'atin minna fi badana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu mu yi tarayya a cikin raƙuma da shanu. Kowane mutum bakwai su haɗu su yanka saniya ɗaya ko raƙumi ɗaya ya ishe su yin layya ko hadaya. Kenan saniya ɗaya mutum bakwai suna iya yin layya da ita. Amma rago kuma duk malamai su ittifaqi sai dai mutum ɗaya. Mutum bakwai ba za su haɗu su sayi rago su layya ba. To kaga sai saniya ta fi me? Ta fi rago. Idan kai layya da saniya, kamar ka layya da raguna nawa? Kusan bakwai kenan. Tunda mutum bakwai suna iya haɗuwa akan saniya, amma rago kuma sai mutum ɗaya. To kuma kuɗin su ma ba ɗaya ba ne ai. Kuɗin su ma da tsada. Saniya ta fi me? Ta fi rago kima. Sai dai wani rago ne kuma daban wannan wanda aka masa wani kiwo daban, zai iya fin wata saniya wanda ita kuma kila wata ƙwanjomemiya ko makamancin wannan. So wannan dalilin da makamantansu shi yasa mafi yawan malamai suka rinjayar da cewa layya da saniya ya fi layya da wato ainihin rago. To idan muka zo kuma abin da ya shafi su dabbobin layyan, akwai shekarun da sai sun kai kafin suke layya. Ba duk dabban da kaga dama za ka je kasuwa ka saya kawai shikenan kai layya da ita ba. Idan raƙumi ne sai ya kai shekara 5 kafin ya kai layya. Saboda haka sai ka nemi wanda ya san raƙuma. Yanzu wannan kana ga zai kai shekara nawa? Idan ya ce shekara 3 to bai kai layya ba. Ya sa masu neman sauƙi a hadaya in an je aikin haji wasu sun yanka raƙumi su bakwai, to a duba tukun wani raƙumin suka yanka ya kai a layya da shi, a yi hadaya da shi ko bai kai ba. Kaga ba sauƙi kenan in bai kai ba. To saniya kuma sai ta cika shekara 2 cif ta shiga na uku. Za ka je kai ka sayi saniya yar bana ɗaya, yar shekara 1 ba za ta maka layya ba, kamar yadda ba ta yin hadaya, sai ta cika shekara 2 cif. Rago kuma abin nan, rago kuma wata 6 kawai zai yi maka, ɗan wata 6 kawai yana yin layya, ɗan wata 6 kawai. Akuya kuma sai ta kai shekara 1. Shi rago akwai saɓani, wasu sun ce wata 8, sun ce wata 6, da ce mafi inganci wata 6 ne. To kai kenan duk a babin shekaru rago shine yafi. Yana da wuya ka je ka sayi tinkiya ko rago wanda bai kai wata 6 ba. Kenan shi ƙanana suna iya yi, amma akuya sai ta shekara, saniya sai ta shekara 2, kaga sai manya ne suke. Haka raƙumi sai ya shekara 5. To dole ne mutum ya kiyaye wa'annan shekarun a lokacin da wato zai sayi ragon layyansa. In bai cika wannan ƙa'idan ba to ka je ka canja, domin ya zama kayi layya ba nama ka ci ba. Idan ɗan akuyan ka bai wuce wata 8 ba, wata 10, ka je ka sai da shi ka sai wani. Saniyar ka wata shekara 1 ba ko da rabi, ka sai da ita ka sai wata. Ragon ka bai kai wata 6 ba, ka je ka sai wani wanda ya kai wata 6. To sannan kuma akwai wasu aibubbuka da suke bayyana wa abun layyanka in akwai bai zai yi ba. Sannan shi ma hadisi ne ingantacce. Manzo sama ya ce la tajuzu fil hadaya arba'un. Abu guda huɗu, dabbobi kalan dabbobi guda huɗu ba sa halatta a yi hadaya da su. Wata riwaya la tujzi'u, ba sa isa a yi hadaya da abun a yi hadaya ko layya da su. Yace al-awra'u al-bayyinu awaruha, al-arja'u al-bayyinu dhilfuha ko dal'uha, al-maridatu al-bayyinu maraduha, al-hazilatu allati la tunqi ko al-kasiratu allati la tunqi ko al-kabiratu allati la tunqi. Duk ya zo a hadisi. Mai ido ɗaya wanda idon ta ɗayan a bayyane ne, ma'ana da ka ganta ka san cewa wannan dabbar mai ido ɗaya ne, to ba za ta yi layya ba. In kai layya da ita ka ci nama ne, ta zama shatu lahmin, akuyan nama, zai a dabban nama, amma ba na layya ma. To idan mun ce mai ido ɗaya ba za ta yi layya ba, to ballantana makahuwa, ballantana makahuwa ba za ta yi ba. To amma makantan dabban fa ba wai idon ta zai rufe ba ne galibi irin yadda idon makaho yake rufewa. Za a ga idon ta kirkiri amma ba ta kallo, ko ta gefe gefe kawai ido ɗaya ne ke kallo. Masu kiwon dabbobin suna iya ganewa cewa wannan ragon da ido ɗaya yake gani, ko wannan tinkiyan da ido ɗaya take gani. To sai ka kula da wannan. Haka nan gurguwa wanda gurguntakanta yake bayyane, manzala sama ya ce ba za ta yi layya ba. Wato tana ɗingishi ɗingishin in ka hango ta ma kawai zaka ce ga waccar dabban tana ɗingishi, to ita ma ba za ta yi layya ba, ko raƙumi ko saniya ko tinkiya ko akuya. Amma gurguntan da ba a ganewa sai ka lura zaka gane dabban nan tana ɗingishi, to za ta yi layya.
In dai sai ka lura sosai, don ya ce albayyinu zala'uha, sai ya bayyana. Kaga idan bai bayyana ba, ba zai hana layya ba. To idan muka ce gurguwa da gurguntanta ya bayyana ba za ta yi layya ba, sai mu ce ballantana mai kafa ɗaya ko ballantana wanda aka yanke mata kafafuwa, kaga ba za ta yi layya ba kenan ita, tunda gurguwa ma ba za ta yi ba. Amma dabba gwamiya wanda tafiyanta normal ne tana iya layya, don ba gurguntaka ba ne, ko dai ƙafafuwan sun ɗan matsu a gaba ko kuma sun ɗan yi faɗi, amma kuma tafiyanta daidai take tafiya, babu gurgunta a tare da ita, wannan za ta yi layya. Amma gurguwa ko asalin halittanta gurguwa ne da aka haife ta, to ba za ta yi layya ba. Sannan ta uku shine marar lafiyan da rashin lafiyan ta ya bayyana, da ka ganta za ka ce kai dabban nan ba ta da lafiya, ko saniya ce ko tinkiya ko akuya ko rago ko taure, in dai ba ta da lafiya to ka canja wata kawai, ka je ka nemi ragon layya ko dabban layya, ba za ta yi ba. Sai dai in rashin lafiyan bai bayyana ba, don shi ma manzo sama ce albayyinu maraduha, wanda rashin lafiyan ya bayyana. Amma in tana da lafiya wani ma ba zai iya ganewa ba cewa ba ta da lafiya, kila sai mai ita ne zai gane, to nan za ta yi layya. Kuma rashin lafiyan da zai hana layyan ko da a baɗini yake ko a zahiri. Wato akwai rashin lafiya na dabba wanda ba a iya ganin sa, kamar irin na mutum shi ma yana da wannan, amma kuma dabban nan ba ta iya tashi, ba ta iya cin abinci, ba ta kaza, kaga rashin lafiya ya bayyana. Kawai a kwance take ko tana ihu ko ta, to kaga wannan ba a san ma kila me ya dame ta ba, ba za ta layya ba. Ko kuma wani kirci ya fito mata, wasu kuraje a jikinta gaba ɗaya, to wannan ba za ta yi layya ba. To sai kuma wato ramimmiya wanda ba ta da kitse, ita ce alhazila ko alkasira wanda ta ji jiki, da ka ganta ka san yunwa ya kama ta. Ko kuma alkabira wanda ta tsufa ba ta da nama, in ka je kashi da zaka, akwai inda ake taba dabba a gane tana da kitse ko ba ta da shi, shine gadon bayan ta nan a kama shi haka da hannu, to sai ka ji kawai kashi ne yake sukan ka, kawai ka je ka nemi wata dabban daban. Amma ka ji ka damƙo nama yana zamewa, to ka san tana da mai kenan, to irin wannan dabban ake nema. Ibada za ka yi, ka yi da mai kyau. In dabbarwa ne ta fita ka mai ya fi ka lada. To kaga sai ta zama ta, amma irin kunjimammu wanda yunwa ya kama su ko rashin lafiya ko wani abu duk ba za su yi ba. Sai ka kula da wannan. Sannan kuma idan duka wa'annan aibubukan aka nema aka resa, akwai wasu aibubukan da wasu malamai suka ce ba sa yi, amma zance mafi inganci suna yi, shine kamar mai yankakken kunne, ko alama aka mata ko a haka ta zo za ta yi layya, ko kuma mai yankakken ƙaho wanda wasu suka ce in ƙahon na jini ba za ta yi layya ba, in kuma ya warke za ta yi layya. A to ko yana jinin za ta yi layya. Duk wa'annan da makamantansu wanda ka je ana faɗa, duk hadisan ba su inganta ba. Wa'annan guda hudun su ne wanda hadisi ya inganta a kansu, ba su ne wanda ba za su yi layya ba. Sannan yaushe ake yanka ragon layya? Shine idan an je idi an dawo, nan ne ake yanka dabbar layya. Idan ka yanka kafin idi to ka ci nama. Don wani ya yanka a zamanin manzo da sama sai ya ce masa shatuka shatu lahmin, eh abun nan ragon ka ragon nama ne kawai, ka dai za ka je ka ci nama amma ba kai layya ba. To da haka mutum sai ya sake. Amma in bayan idi ne ka yanka ragonka to ka yi layya. In kuma a garin ku ba a idi to ka ba da time, wani ɗan gwargwadon lokaci, ka ce inda za a yi idi a garin nan to da yanzu an me an sauko. In ku akwai wani gari kusa da garin ku to ka tambaya kawai yaushe da aka sauko idi a wannan garin. Kawai ka nemi labarin garin an sauko idi, in an sauko kawai shikenan ka kaddara inda garin kuma ana idi da an sauko daga idi, sai ka yanka wato ainihin dabbanka. Sannan sunna ta manzo Allah sallama a sallar layya yakan tafi bai ci komai ba, sai ya dawo a yanka masa dabbansa a gasa masa hanta ya ci. Wannan sunna ce kowa ta kowa da kowa. Kuma a sallan azumi kuma ana son manzo sama yana karyawa kafin ya tafi. Shi yasa aka ce azumi ka karya kan ka tafi idi, domin dama ka yi wata guda ba ka karyawa, ka sai ka karya kafin ka tafi idi. Layya kuma sai ka dawo kafin ka karya, in dai ba ulcer dai ta maka chronic irin saboda haka irin su Bello Ba su iya wannan azumi ba, wannan abin nan ba. So amma in ba lalura irin na ulsa ba, sai ka je ka dawo ko ƙarfe nawa ne. Shi sana daga cikin hikima kuma idi din na babban sallah a ɗan yi shi da wuri shi kuma, don a dawo kuma a karya. Idan za ka iya karyawa da dabban layyanka shikenan, amma ko ba za ka yi layya ba, ka bari sai ka dawo ka karya din sunna ne, don haka manzala sa sama yi. Misali yanzu ka je ka dawo baka da rago ka karya, ko kuma ka da rago mahaucinka bai zo da wuri ba, yana ce yana yi wa wani kan ya zo naka, kila zai kai 12, to ai sai ka karya kawai, lokacin karyawan ya yi tun da an dawo. To amma duk abin nan wannan sunna ce, idan ka yi haka aka fi so. To ana nuna min lokaci yayi, dan tsaya a nan. Ranar idi ana son ado, ana son ka fesa turare, ka tafi da abin nan sababbin kaya in babu mai su kyau. Ana buƙatan zumunci da alheri. Shi naman layya ana son a kasa shi uku, ka yi sadaka, ka ci, ka ajiye. Manzo sama wata ran a Madina ya ce baya halatta mutum ya ajiye naman layya sama da kwana 3. Shikenan sai wata shekara sai aka tambaye shi, sai ya ce a kuntu nahaitukum an iddikari luhumil adahi walakin kulu waddakhiru wa tasaddaqu innama nahaitukum min ajali daffa. Yace da na hana ku ku aje naman layya sama da kwana 3, amma yanzu na ba ku izini ku ci, ku ajiye, ku yi sadaka, ko iya kwana nawa ka, ko har baɗi in kaga dama ka ajiye shi. Yace na hana ku ne saboda wasu jama'a da suka shigo Madina. Manzo Allah sama mai tausayi ne. Wasu mutanen ƙauye ne suka shigo, malam ganin wa a jikinsu, tufafinsu babu kyau, alaman talauci, kuma ranar sallah. Sai manzo sama ya ce kar wani ya kuskure ya ajiye naman layya sama da kwana 3. Ba dole kai sadaka ba? Sai aka dinga fitarwa ana bara. Lokacin kuma ana layyan sosai ma, ba irin yanzu ba. Mutum ya yanka rago biyar, saniya, shanu kaza, raƙuma kaza. Shikenan sai aka yi ta fitarwa ana ta ba su kawai, tun da garin kowa layya kaga baki za a dinga ba. To da shekara ta zago sai suka yi tamanin haka ne bana ma, sai ce a'a, ai na hana ku ne saboda wa'incan mutanen da suka shigo Madina miskinen nan, amma yanzu kan ku ci kayan ku, ku ajiye yanda kuka ga dama, kuma ku yi sadaka. To shi yasa ragonka sai ka kasa shi uku, ragon layyanka ko dabban layyanka naman ya zama akwai ɓangaren da zaka ci, shi ma cin sunna ne. Akwai ɓangaren da zaka ba da sadaka, ka ba da sadakan shi ma sunna ne. Akwai kuma wani ɓangare da zaka ajiye shi gobe ka ci, jibi ka ci, har ƙila zuwa sati ko sati 2 gwargwadon yawan naman naka. Wato ai baje baje da nama, domin hikiman wato layyan shine a yalwata wa iyali. Ƙila wani bare samu ya ci nama har ya bari ba sai alayya, sai alayya. To saboda haka kayi ba sai aka yi ta ci ba har ya zo ya gundure ka, in ma bai gundure ka ba har ka barke da zawayi. Amma dai akwai magani wannan zawayi, bari in baku wannan lakanin. Eh, ba karanta shi ne ba, iyayenmu ne suka ba mu. Idan ka ci nama yayi maka yawa, ka ci dibino ƙwaya ɗaya, to ba za ka barke da zawayi ba. Kuma mun jarraba mun gani haka ne. To za ka in layya ta yi sai ka ɗan so ɗan dibinon ka ƙwaya ɗaya ba kar ka ƙara, don dibinon yayi yawa shi ma kaga akwai matsala. To kaga sai ɗaure maka cikinka, ba za ka barke da zawayi, yaranka da sauransu. To kaga lokaci ne aka samu wanda za a iya yin wannan baje-baje da nama ɗin. Wanda bai da shi kuma mawadata waɗanda suka yi duk Allah su taimaka su dinga tura musu, su ma su ɗan samu su ɗan yi baje-baje da nama, domin rana ne na wato baje-baje da nama. Ubangiji ta Allah ya taimake mu, ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya ba mu wadatan yin layyan, Allah kai mu lokacin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.